Namu na yau za mu dubi matsayin 'yan takarar shugabancin Amurka game da ƙaurar baƙi zuwa nan Amurka.
Muna tafi da rahoto akan shirin uwar gida Michelle Obama na bunƙasa ilimin yara mata.
Za kuma ku ga yadda wasu matasa masu boris suka nuna kishin ƙasarsu a birnin Jos.
Sannan muna tafi da wani mawaƙin da zai ƙayatar da ku a bayan mun karanto wasu daga cikin ra'ayoyin da kuka aiko mana.
Jama'a masu kallon mu, barkamu da wannan lokaci. Shirin Taskar VOA kuke kallo daga nan birnin Washington DC. Suna na Maryam Dauda.
Tare da Ibrahim Alfa Ahmed muke farin ciki da kuka kamo shirinmu na yau. A gyara zama.
A kowane mako muna kawo muku labarai da rahotanni masu daɗi masu ilmantarwa kuma a wannan shirin namu na Taskar VOA.
Kwarai da gaske Maryam, kuma yau za mu faro ne daga nan Amurka inda zaɓe ke ƙara kusantowa kuma inda 'yan takarar nan suke bayyana matsayinsu game da batun shigowar baki, wanda batu ne mai muhimmanci. Mu kenan a da ko a yanzu duka biyu. Ga rahoton da Mike O'Sullivan ya aiko mana daga birnin Los Angeles a jihar California kan wannan batu mai muhimmanci.
Amurka ƙasa ce mai ɗauke da baƙi da dama waɗanda suke taka rawar gani a fannin tattalin arziki tare da faɗaɗa al'adun ƙasar.
Maƙwabtanmu ne, abokanmu, kuma 'yan uwa.
Sai dai yadda al'amura suke wakana kamar matsalar kwararar baƙi a nahiyar Turai da barazanar 'yan ta'adda da kuma baƙi miliyan 11 da ke zaune a ƙasar ta Amurka ba tare da izini ba sun zama muhimman batutuwa a yaƙin neman zaɓen ƙasar.
Donald J. Trump is calling for
Donald J. Trump yana neman a haramta wa musulmi shiga Amurka baki ɗaya.
Entering the United States.
Daga baya Trump ya yi wa matsayarsa kwaskwarima, amma kuma ya yi kira da a gina wata katanga tsakanin Amurka da Mexico a kudancin iyakar ƙasar domin hana bakin haure ƙetarawa.
They're bringing drugs.
Suna safarar muggan ƙwayoyi, suna aikata manyan laifuka, suna yi wa mata fyaɗe, ko da yake ina ganin wasunsu mutanen kirki ne.
Trump ya kuma nemi Mexico da ta ɗauki nauyin gina katangar da kuma kawo ƙarshen tsarin nan na kamawa a sake, wato duk wanda aka kama a fitar da shi daga ƙasar, kamar yadda a shafinsa na yanar gizo ya nuna. Sai dai wannan matsaya da Trump ya ɗauka ta sa al'ummar Hispaniyawa sun tashi tsaye, inda suka nuna goyon bayan su ga Hillary Clinton, wacce ta alkawarin ɗaukan matakan da za su sauƙaƙa musu rayuwa ta yadda za a baiwa kowannensu damar zama ɗan ƙasa cikin kwanaki 100 na farko idan har ta lashe zaɓen. Sannan ta alkawarin za a saurari ɗimbin takardun neman izinin shiga Amurka da iyalai suka nema, tare da samar da tsaro a kan iyakoki da kuma tabbatar da cewa kowa ana damawa da shi a tattalin arzikin ƙasar. Ta kuma ce za ta mara wa shirin nan na shugaba Obama da ya kare ɗimbin iyayen Amurkawa daga yunkurin fitar da su da ake yi daga ƙasar. A cewa wata mata 'yan Democrat da ke California, dama dai Clinton tana da tarihin kare baki.
Suna mara ma al'umma baya ta yadda za a yi lale marhabin da kowa da kowa ba tare da nuna wariya ba. Muna buƙatar canji, canji na asali.
Akwai batutuwa da dama da suka mamaye yunkurin da dukkanin 'yan takarar ke yi na ganin cewa sun shiga fadar ta White House, amma batutuwan baki da na tsaro su suka fi mamaye wannan zaɓe.
To wannan batu na shigowar baki zuwa ƙasar nan batu ne mai muhimmanci ga Amurkawa, shi yasa su waɗannan 'yan takarar masu kamai da wannan batu ya zama mai muhimmanci a gare su.
Wannan haka yake, mu dai fatanmu shine a yi zaɓe lami lafiya. Yanzu kuma bari mu je batun ilimi. Uwar gidan shugaba Obama, Michelle Obama, tana ta ƙara ba da ƙaimi wajen bunƙasa ilimin mata a faɗin duniya. Kuma wannan ƙoƙarin nata ya samu goyon baya daga Babban Bankin Duniya. Ga wannan rahoton daga Robert Raphael.
Mawaƙiya Andra Day na ɗaya daga cikin shahararrun mutanen da suka ba da muryarsu a cikin shirin baiwa yara mata damar karatu. Shirin ƙasa da ƙasa da zai taimaka wajen baiwa 'ya'ya mata ilimi, musamman ma waɗanda ba sa zuwa makaranta a yanzu. A fadar gwamnatin Amurka, Susan Rice, mai baiwa shugaban ƙasar Amurka shawara akan harkokin tsaro na cikin gida, shahararriyar jarumar fina-finai Meryl Streep da 'yan mata guda huɗu suka haɗu da uwar gida Michelle Obama. A bara, uwar gida Michelle Obama ta ziyarci ƙasar Liberia da Morocco a Afirka, inda ta ce da yawa daga cikin yara mata na wahala wajen neman ilimi.
Lokaci zuwa lokaci muna ganin shugabanni, shugabannin kamfanoni ko kuma 'yan mata a nan Amurka. A duk lokacin da mutane suka ji labarin labarin 'yan matan da ba sa makaranta, yana sa jikinsu ya yi sanyi kuma hankalinsu na tashi.
Sannan abu mafi mahimmanci shine suna son su taimaka.
Kafin a gabatar da sabon shirin talabijin na CNN akan shirin, jaruma Meryl Streep ta faɗa wa waɗanda suka halarci taron cewa
Ya kamata gaba ɗayan dangi su haɗu akan wannan al'amari, gaba ɗayan al'umma. Ina fata za mu taimaka wa yara maza su fahimci cewa lallai ya kamata ƙofa ta kasance a buɗe, ba wai don karramawa ba, a'a, sai don bayar da dama ga rabin al'umma.
'Yan matan da suka hau mumbari tare da Meryl Streep sun bayyana cewa sukan yi tafiya tsawon kilomitoci masu yawa kafin su je aji, amma duk da irin cikas ɗin da suke samu, sun ce sun bar wata babbar shaida mai kyau a cikin aji.
We have a girl in our group from Morocco.
Muna da yarinya a cikinmu a ƙasar Morocco da take aikin kanikanci. Za ta buɗe shagonta na kanikanci kwanan nan.
Muna da matuƙar mahimmanci a cikin al'umma, saboda haka a matsayinmu na mata sai mu kula da kanmu, mu sani cewa a nan gaba za mu zama wasu. Mai yiwuwa a yanzu za ki tunanin ke ba komai ba ce.
A cikin wani tsakure daga CNN.com, Mrs. Obama ta ce wannan wata matsala ce da ta shafe ta kai tsaye domin tallafin kuɗin makaranta ne ya buɗe mata ƙofar zuwa kwaleji. Amurka za ta saka sama da dala biliyan 1 a cikin shirin barin yara mata su yi karatu, sannan Bankin Duniya zai saka wajen dala biliyan 2 cikin shekaru 5 masu zuwa.
Lallai wannan shiri abin yabo ne, musamman ma ganin cewa kasashenmu masu tasowa suna za su ci more wannan shiri na ita uwar gidan shugaban Amurka.
Wannan haka yake, kuma kaka manta an ce idan aka ilmantar da ɗiya mace kusan an ilmantar da al'umma ne. Masu kallon a ci gaba da kasancewa tare da mu.
Jama'a, ku ci gaba da kallon Taskar VOA.
Taskar VOA saboda faɗakarwa da kuma nishaɗantarwa da ilmantarwa ga baki ɗaya.
Shirin Taskar VOA kuke kallo daga nan birnin Washington DC. Sunana Maryam Dauda, har yanzu ina tare da
Ibrahim Alfa Ahmed. Kuma labarinmu na gaba labari ne mai ban sha'awa, inda gungun wasu masu wasan Boris a Jos, jihar Plateau, suke amfani da kwarewar da Allah ya ba su wajen nuna kishi da kuma soyayyar ƙasarsu. Ga Ilyasu Kasim da cikakken bayani.
Hey guys, sit down please, guys.
Yau Malam Bashiru, me ake shiryawa ne?
Don't want you to hold anything, fine. Take it to the car. You, why you look like this? No helmet, all t-shirt, why?
Gaskiya dai wannan shiri ga alamu ba haka kawai ba.
Come out there.
Mu duk shekara muna celebrating Najeriya, yanzu shekara 6 kenan na bakwan zami. Mu ba mu damu da tana lafiya ba ta lafiya ba, mu ƙoƙarin mu mu nuna ma mutane soyayyen mu da ƙasar mu.
A ce duk da irin kururuwa da ake yi gabas da yamma, kudu da arewa game da halin takurar aljihu da kowa ke ciki a Najeriya, yau ga wasu matasa ko a jikinsu su dai kawai ƙasar suke nuna wa ƙauna.
Team namu size 2 sun fita, muna so mu je outdoor mu nuna kowa da kowa. Wai akwai wanda suna so Nigeria ko ma ko wanda babu, ko ana cewa canji dole ko ba wani abu, amma muna nan.
Wannan irin nuna kishi ga ƙasa abu ne mai ƙarfafa gwiwa da gaske.
Abin da yake burge ni da Najeriya a yau, mutane da yawa suna ganin Najeriya tana faɗuwa, ni kuma ina ganin tana tashi ne. So ni na san cewa wata rana za a ganta a tsaye. Duk wanda ya daɗe ɗansa ya je koyi sana'a yau, gobe ɗansa zai dinga ciyar da shi. To abin da Najeriya take yau kenan. Najeriya ta ce ka yi ƙoƙari ka taimaki kanka don ka ji daɗi gobe.
An ɗunguma an yi ayari aka zazzaga gari domin nuna ƙauna ga ƙasa, musamman ganin cewa a farkon wannan wata ne na Oktoba Najeriya ta samu 'yancin kai daga Turawan mulkin mallaka, yau shekara 56 da suka wuce kenan.
Akwai daɗi gaskiya, muna zagayawa don jama'a su gan yadda muke kishin ƙasarmu, kuma muna son ƙasar, muna so duk wanda suna kallon mu su ma su yi ƙoƙari su yi abin da ko ma ina ne an ce kai daga ina ne, zaka ce kai daga Najeriya ne, don ƙasar mu ne, ba za mu kita ba ko a cikin kyau ko a cikin lalaci, dole ne mu nuna ƙauna, don ƙauna shine babba.
Duk wanda yana ganin mu ya ji daɗi, ba faɗa, peace muke so a duniyan nan. So duk komai abun Biyafara Biyafara bara yi shi ba, kowa zai siya in peace.
An ƙara dawowa bayan an huta an yi wasanni sosai sosai.
In kana so ƙasar ka ta yi kyau, dole zaka ba da naka contribution nan. Yanzu akwai wanda in suka gan mu a titi za su ji sanyi akan ƙasar su. To mu mun yi namu fatsin kenan. Kuma a nan ba kabilar da babu, a nan ba addinin da babu. Muna uniting junanmu, muna haɗa kai mu saboda mu ji daɗin son soyayya ma ƙasar mu. In akwai soyayya mai ƙarfi a ƙasar nan, ba za a yi faɗa ba.
Ko da yunwa ba za a damu ba.
Lallai dai Bashir da ayarinsa sun cika 'yan ƙasa na gaske, dai mu ce Allah ya ƙara ƙarfin gwiwa. Daga Jos, Nigeria, Ilyasu Kasimu, Taskar VOA.
Jama'a masu kallon mu, mun gode da ci gaba da kasancewa tare da mu da kuke. Yanzu kuma ga kaɗan daga cikin ra'ayoyin da kuka turo mana ta shafinmu na Facebook game da sako 'yan matan nan ɗaliban makarantar Chibok.
Za mu faro kuwa da wannan takarda ta Salihu Ibn Idris Diri Sakaba, wanda ya rubuta yana faɗin cewar dama mu fatanmu da 'yan matan Chibok dukkaninsu Allah ya sa a sako su gaba ɗayansu da ma sauran 'yan mata da kuma mazan da suke garkame a hannun 'yan Boko Haram.
Shi kuma MB Abdullahi Ziko Zan ya ce to iyayen 'yan matan Chibok sai a kula sosai, da fatan hakan ba zai sake faruwa ba, ku kuma yara sai ku bi magana iyayenku da kyau, Allah ya kara na gaba.
Musa Shu'aibu ya rubuto yana faɗin cewar ya Ubangiji, waɗannan bayi naka da 'yan Boko Haram suka zalunta, ka bi musu haƙƙinsu tun a nan duniya.
Daga ƙarshe Bashir Abdulmalik Bashir ya ce a gaskiya wannan babban abin alfahari ne kuma muna murna don haka. Don Allah 'yan Najeriya mu ƙara haƙuri mu ci gaba da yin addu'a, Allah ya ba mu zaman lafiya.
To mun gode da waɗannan saƙonni da aka aiko mana. Kada a manta cewar ana iya ziyartar shafinmu na Facebook domin aiko mana da saƙonni kan duk rahotannin da muke gabatarwa a cikin wannan shiri na Taskar VOA. Shafin namu shine facebook.com/VOA Hausa. Yanzu lokaci ne na shaƙatawa.
Wannan haka yake, kuma mawaƙinmu na wannan makon shine Rabilu Musa Ɗanlasan, wanda aka fi sani da suna Ɗan Ibro daga Najeriya.
Marigayin ya yi wannan waƙa mai suna Ibro Sauke Kayanka.
A'a, Ibro, ya na ga kana dora kayanka a kan jaki, zaka bari gari ne?
A to, ba dole ba, kada ga an tara an sami ido. A, ya dariyar da nake bayarwa, da ɗan abincin da nake ci, gaba ɗaya tara an sami ido, a to dole dole bar gari. Yau za na kwashe kaya na Ibro na bar mahaifata. Mu hukuntan garinmu ba sa san su gana kulle sana'ar komai.
Ka sauke kayanka, mutanen gari suna son ka. Gari in yayi zafi Allah ne zai yi maganin komai.
Yau za na kwashe kaya na Ibro na bar mahaifata. Mu hukuntan garinmu ba sa san su gana kulle sana'ar komai.
Ka sauke kayanka, mutanen gari suna son ka. Gari in yayi zafi Allah ne zai yi maganin komai.
Ni ba za na sauke 'yan kaya na ba.
Saya saya Ibro,
Mutane kuna gani an mun zamba.
Ka dakata Ibro,
Ina ƙauye a zama na ba gaba.
Saya saya Ibro.
Suka tamke.
Allah sarki, Ɗan Ibro ya rasu amma har yanzu ana tunawa da shi kuma ba za a taɓa manta da irin rawar da ya taka ba.
Kwarai da gaske kuwa, idan kin tuna hirar da muka yi da shi a nan VOA, ya taɓa faɗan cewa shi babban abin da ke burge shi shine cewa yadda yake sa mutane suna dariya suna annashuwa, mutum mai hawan jini gaba ɗaya ba zai ji ba saboda wannan wasan nasa.
Jama'a masu kallon mu, iyakacin abin da shirinmu na yau ya kunsa kenan, sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za mu sake kawo muku wani sabon shirin.
Kada a mance ana iya ziyartar shafinmu na Facebook ko kuma shafukanmu na intanet wato voahausa.com ko kuma dandalin voa.com domin ganin wannan shiri namu na yau ko kuma duk waɗanda suka gabata a baya.
A daidai wannan lokacin muna miƙa godiya mu gare ku ku da kuka tsaya kuna kallon mu da kuma duk waɗanda suka haɗa hannu aka yi wannan shirin. Suna na Maryam Dauda.
Tare da Ibrahim Alfa Ahmed daga birnin Washington DC muke cewa sai mun gan ku a mako mai zuwa. Kada a manta dai kamar yadda muka sha faɗi, Hausawa suka ce zaman lafiya
ya fi zama ɗan sarki.
Sai an jima.